Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na musamman yayin da ake ci gaba da shagulgulan Kirsimeti. To a yau za mu mayar da hankali ne akan wasu batutuwan da suka shafi sauyin yanayi waɗanda muka yi rahotanni a kansu a wasu lokuta a wannan shekarar. To idan za a iya tunawa, a wannan shekarar an yi zanga-zanga a wurare da dama kan sauyin yanayi a manyan birane irin su London da Lagos da Miami da dai sauransu. Wata 'yar makaranta mai shekaru 16 'yar ƙasar Sweden tana ɗaya daga cikin waɗanda suka fi yin fice a wannan gwagwarmaya. Greta Thunberg ta zarta duk wani mutum a wannan shekarar wajen haɗa kan ƙasashe don su ɗauki mataki. Bari dai mu dubi yadda ƙungiyoyin yaƙi da sauyin yanayin suka bunƙasa a bana. Ga rahoton Buhari Muhammad Fage.
Suna ɗaga muryoyinsu wajen zanga-zanga. A 2019, miliyoyin mutane sun hau kan tituna a ko'ina cikin duniya domin yin gangami game da sauyin yanayi. Matasa sun kasance kan gaba, kuma musamman wata matashiya guda. Greta Thunberg ta soma yin fice ne a cikin watan Agustan 2018 a lokacin da take da shekaru 15 kacal. Ta bar makaranta don gudanar da wata zanga-zangar makonni 3 a wajen Majalisar Dokokin Sweden. Bayan haka, zanga-zangar ta ci gaba a ranakun Juma'a, sannan sauran ɗalibai sun bi sahunta. An ƙirƙiri ƙungiyar da aka yi wa laƙabi da ranakun Juma'a don gaba, wadda nan da nan ta girma. Nan da nan kwarjininta ya ƙaru, abin da ya bata damar yaɗa saƙonninta ga shugabannin siyasa da na addinai a duniya. Greta Thunberg ta ci gaba da gangamin a taron kolin Majalisar Ɗinkin Duniya kan ɗaukar mataki kan sauyin yanayi a New York cikin watan Satumba. Ta ƙi zuwa taron a jirgin sama. Maimakon haka, ta tashi daga Birtaniya a wani jirgin ruwa marar hayaƙi da ke aiki da hasken rana da kuma injin samar da wuta da ke wurgawa a ƙarƙashin ruwa. Babu wurin wanka, sannan babu wurin ba haya na kirki. To amma Greta ta yi tafiyar a cikin lokacin da ya bata damar gabatar da wani saƙo ga shugabannin duniya.
People are suffering. People are dying.
Mutane na wahala, mutane na mutuwa, ɗaukacin halittu na ɓalɓalcewa, muna a wani masomin ɗimbin gushewar abubuwa, amma maganar kuɗi kawai ta dame ku da kuma tatsuniyar bunƙasa tattalin arzikin da ba ta ƙarewa.
Entire ecosystems are collapsing. We are in the beginning of a mass extinction, and all you can talk about is money and fairy tales of eternal economic growth.
Me yasa kuke haka?
How dare you!
Haka kuma a watan Satumba, miliyoyin mutane a ko'ina cikin duniya sun shiga wani yajin aiki kan sauyin yanayi. Wata ƙungiya kuma ta bayyana wadda ke kira a kan gwamnatoci da su ayyana dokar ta ɓaci kan sauyin yanayi. Ƙungiyar ta Birtaniya ta Extinction Rebellion ta gwammace wa ɗaukar matakin kai tsaye na lumana. A watan Afrilu sun sa komai ya tsaya cik a wasu sassan London. An kama mutane fiye da 1,000 a zanga-zangar ta kwana 11. Sun dawo a cikin watan Oktoba a birane 60 a ko'ina cikin duniya. Amma a lokacin da masu fafutuka suka kawo cikas a kan tsarin sufuri a London, sun samu martani mai zafi daga masu zirga-zirga.
I think most people's sympathies are with the protesters, but their means and their actions really just upset everyday Londoners.
Ina jin galibin mutane suna goyon bayan masu zanga-zangar, to amma matakansu a zahiri na baƙantawa mazauna London rai.
And we're just trying to get on with our normal day's work, and we can't do it.
Muna ƙoƙari ne kawai na tafiyar da ranakunmu na ayyukan yau da kullum, amma ba ma iyawa, abun takaici ne.
It's just frustrating.
Don haka, wanne tasiri dukkanin waɗannan zanga-zangar suka yi? Kafin ƙarshen shekara, Amurka ta soma yunƙuri a hukunce na barin yarjejeniyar yanayi ta Paris, muhimmiyar yarjejeniyar 2015 da ke nufin shawo kan ƙaruwar ɗumamar duniya. To amma ƙasashe fiye da 70 ne suka ƙudiri cimma wa'adin daina fitar da hayaƙi mai gurɓata muhalli kwata-kwata nan da shekarar 2050. Sannan a halin yanzu ana matuƙar amfani da taken dokar ta ɓaci kan yanayi. Wani rahoto da masana ilimin kimiyya 11,000 suka amince da shi ya ce duniya na fuskantar wata barazanar haƙiƙa ta gaggawa, sannan kuma ƙaruwar ƙungiyoyin masu zanga-zanga na duniya na samar da wani kyakkyawan fata.
To nan gaba a cikin shirin za mu ga yadda ake sarrafa shara mai gurɓata muhalli. Amma kafin nan za ku iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com. To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Amurka da Koriya ta Arewa sun zafafa dangantakarsu sosai a wannan shekarar. Shugaba Trump ya gana da takwaran aikinsa na Koriyar Kim Jong-un don tattauna batutuwa irin su makaman nukiliyar Koriyar da kuma takunkumin da ƙasashe suka kakaba mata. Mr. Trump kuma ya kasance shugaban Amurka na farko mai ci da ya shiga Koriya ta Arewar. A Venezuela kuwa, muguwar hauhawar farashin kayayyaki da ɗaukewar wutar lantarki da ƙarancin abinci da magani sun haddasa manya-manyan zanga-zanga a bana.
An kuma samu gwagwarmayar iko mai zafi yayin da gwamnati ta zargi jagoran 'yan adawa Juan Guaido da ƙoƙarin hamɓarar da shugaba Maduro. Mr. Guaido dai ya ayyana kansa a matsayin shugaban riƙo a cikin watan Janairu. An fuskanci gagarumar gobarar daji a shekarar nan, wuta ta bazu a cikin dajin Amazon da ke Brazil, wanda shine mafi girma a duniya. A lokacin da take ci matuƙa an sami gobara fiye da 30,000 a watan Agusta. An kuma yi gobarar daji mai girma a ƙasar Australia da ta hallaka mutane da dama, sannan ta lalata ɗaruruwan gidaje. Robert Mugabe, jagoran samun 'yancin kan ƙasar Zimbabwe kuwa, wato da ya juye ya zama shugaban mulkin kama karya, ya rasu ne a cikin watan Satumba yana da shekaru 95. Tsohon shugaban ya yi jinya a wani asibiti a ƙasar Singapore bayan wani saɓani tsakanin gwamnati da iyalinsa. An binne shi a gidansa a Kutama. An hamɓarar da shi a wani juyin mulkin soja a shekarar 2017 bayan shekaru 37 a kan mulki. To ana hasashen cewa nan da shekara ta 2050 robobin da ke cikin tekunan duniya za su zarta yawan kifayen da ke cikinsu. Domin shawo kan wannan matsala, wasu manyan kamfanonin da ke yin tufafin wasanni irin su Adidas da kuma Nike suna duba hanyoyin sake sarrafa robobin don yin tufafin da su. Ga dai rahoton Haruna Shehu Tangaza.
A wannan masana'antar, a kowace rana ana yin zaren da nauyinsa ya kusan kai kilogiram 30,000. To sai dai ba da auduga da makamantanta ne ake yin shi wannan zaren ba, ana yin sa ne da kwalaben roba miliyan 2. Hankalin kamfanoni na ƙara karkata ga irin wannan zaren roba.
Today we are supplying this product not only for sportswear, but for outerwear, for home textiles, for ladies apparels.
Muna samar da irin wannan zare ba wai kawai don yin tufafin wasanni ba, har ma da sauran tufafin jiki da kayayyakin mata.
So all types of applications are possible because the quality of this recycled yarn.
Zaren na da inganci kamar dai kowane irin zaren da aka yi da roba.
Kuɗin da ake kashewa wajen yin zare daga robobin da aka sarrafa ya ɗara na zaren gargajiya da wajajen kashi 10 zuwa 20 cikin 100, amma farashin na raguwa. Babban albishir ne ga kamfanoni irin su Adidas, wanda tuni ya soma komawa ga zaren da aka sarrafa. Ya yi alkawarin kawar da duk wani abin roba da ake amfani da shi sau ɗaya kawai nan da shekara ta 2024.
The consumer today is more aware of these things and wants to connect with brands that can help them make a difference to the world at a larger scale.
Masaya suna ƙara yin la'akari da waɗannan abubuwa kuma suna son su yi hulɗa da kamfanonin da ke iya taimaka musu wajen kawo babban sauyi a duniya.
So it's not just a marketing gimmick. Marketing is obviously a part of it, and you want to talk about it to gain the consumer and to gain the consumer loyalty.
Ba wai kawai abu ne na kiran kasuwa ba.
India na ɗaya daga cikin ƙasashen da suka fi fama da matsalar robobi a duniya, inda za ka iya ganin tulinsu a bakin teku da kuma a birane. Wataƙila irin alwashin da Adidas ya sha shi ne zai kai ga gano bakin zaren lamarin.
To bari kuma mu leƙa fagen wasanni don ganin wasu abubuwan da suka wakana a shekara mai karewa. Novak Djokovic ya kare kambunsa a gasar tennis ta Wimbledon bayan ya doke Roger Federer sau biyar kenan Djokovic ɗin yana ɗaukar kofin. A ɓangaren mata kuma Simona Halep 'yar Romania ce ta ɗauki kofin na Wimbledon a karan farko bayan ta lallasa Serena Williams. A watan jiya ne kuma kulob ɗin Manchester City ya amince ya sayar da kashi 10% na hannayen jarinsa ga wani ɗan kasuwa ba Amurke Silver Lake.
Manchester City, Premier League champions.
A ƙarƙashin yarjejeniyar dai darajar kulob ɗin ta kai kusan dala biliyan 5. Masu kulob ɗin na Manchester City, wato 'yan gidan sarautar Abu Dhabi, za su sami kusan dala miliyan 500 a wannan ciniki. A karan farko kuma a cikin gwamman shekaru, matan Iran sun je kallon wasan cancantar zuwa gasar cin kofin duniya a watan Oktobar da ya wuce. An dai haramta wa matan zuwa kallon wasa tun bayan juyin juya halin musulunci na shekarar 1979. Sauyin ya biyo bayan mutuwar wata mata da ta cinna wa kanta wuta bayan an kama ta yayin da take ƙoƙarin zuwa wajen wani wasa. Ƙarshen shirin kenan. Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.